To kowane martaba a kiyaye martabarsa, ballantana wanda shine mahallin nazarin lahi. Kiyaye darajar shugaba. Akwai abin da ko mahaukaci ne kai ka san wannan annabi ya fi ƙarfin wannan abu. A ɗauko wasu zantuka irin na maguzawa 'yan iska a dinga nema ana dangana shi ga janabi mai tsarki. Ran da Allah yi bulokin ɗin ruhin mutum shikenan, shine abin tsoron. Ya mu kiyayi wannan, a kiyayi janabin shugaba. Ahalul haƙi, ahalul lahi, wanda suka yi salati suka ƙarar da rayuwarsu. Allah yana cewa in na ga za ka yi rigima da su, wallahi fitowa zan mi yaƙi da kai. Waɗanda suka samu sirrin shugaban fa. Saboda haka lallai lallai mutane su kiyaye kansu, wallahi su kiyaye kansu. Idan ilimi ne dai ka san ai baka kai al-Imam Suyuti ba. Su ne manyan malamai da duniya tana lissafa su a cikin mu'jizozin manzon Allah ma. Amma ina cewa wa min ajibin ma tarahu fa'alami min ad-da'ifi fi sahihi Muslimi. Kace ai a cikin sahihi Muslim aka ruwaito cewa kaza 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 kaza, ina mala zai yiwu ba. A janabin annabi wanda ya san shugaba ba a yin wani, ba ɓangaren manzan Allah ba ne wannan. Ba maganganun ba su yi kama da janabinsa ba ma. To saboda haka mutane su kiyaye don tsiransu, don dacewarsu, ba don komai ba. Shi ya cika ta kamala fihil husn gaiban wa mashadan. Falaisa ka dahal Mustafa inda mashhadi. To mutane su daina rawar kafa, su daina hauka. Ɗan adam ya sani cewa Allah ya ce an halicci ɗan adam mai rauni, to ka yadda da rauninka kawai, ka bi hanyar salama don ka tsira. To mu je.
حتى أخرجني بين أبوي لم يلتقيا على سفاه قط.
Har sai da Ubangiji maɗaukakin sarki ya fito da ni tsakanin iyaye na guda biyu, baina abuwayya, iyaye masu girma, wasu irin 'yan adam wanda baka taba ganin masu sa'a a duniya da arziki irinsu ba. Allah ya ce na zaɓe ki ke Sayyida Amina, ke nake so ki zo da zatin Annabi Muhammad. Da Allah malam, wannan wace irin manzila ce? Sai dai dan kawai Allah ya nufi cewa ya raba duniyan nan biyu, haka a rabon take. Ko ka lulluɓa da wata rigar in ya ce mutum shaƙiyi ne ɗan wuta ne, haka zai zama. Nan kana sallah kana ka raina shugaba, ka halaka. Billahi lazi sallan nan ba ta shigar da kai aljanna ba. Da ka kiyaye daraja annabi. Ce ai ga ai ni a karatu na gani, to waɗanda suka fi ka sun ce wannan ba karatu ba ne. Eh, ka yadda shi wannan karatun. Saboda haka mutane suna taya wa kansu rigingimu da tashe-tashen hankula iri-iri. Allah mun tuba. Allah ka lamunce mana hidimar shugaba, ka lamunce mana ganin girman annabi, ka sa zuciyarmu ta samu haskensa, ta sami imani da shi, musallama masa. Shi ne wasu ɗaukowa wasu ɗatul halki ilal hallaki. Kana jin shauɗan Abdullahi ɗan Fodiyo abin da yake cewa kenan, wasiɗatul halki ilal hallaki, shi ne wasiɗa bayi zuwa ga Allah. Amma mutane wai ba hankali, ba kunya, ba imani. Ke a karanto wata magana bayan ƙagarta aka yi, wannan ba hadisi ba ne. A ce ga iyayen manzan Allah a faɗi baƙan magana a kansu. Ai wanda yake sallah ma ba ka gaya mar haka ba. Wanda yake sallah musulmi, kwaman musulmi ma ba za ka gaya mar haka. To shi dai shugabanmu wanda ya fi kowa gaskiya ga abin da ya faɗa. Ce ina cikin Adamu sanda aka saukar da shi isa mu sauka lafiya fa. Shugaban abin da fa yake so ya nuna ma kenan. Tabbatarsa duniya ta samu albarka. Ina cikin Nuhu aka yi masa izinin kera jirgi, inda baya cikinsa jirgin nan ba zai keru ba. Ina cikin Ibrahimu aka wurga shi wuta, Ya shiga lami lafiya, aka ce ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Yace to fa daga wannan misalin da na baku, ya ce to haka ici gaba da tafiya tsakanin manyan rijalu da tsarkakan mazaje da tsarkakan mahaifu na mataye tsarkaka. To mutum ya karo da shi, ya yi karo da abin da ba zai iya ba. Allah ka ba mu albarka annabi. Shehi Allah ya saka masa da alkhairi, Allah jaddada masa rahama, Allah ya ba mu albarkan manzan Allah. Khalifa Allah ya taimaka masa, Allah ya ƙara masa luɗufi, Allah ya ƙara masa lafiya. Duka iyayenmu da ba su da lafiya, ya Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba wa iyayenmu lafiya. So a yi addu'a, mahaifiyata tana kwance a shimfiɗa jiya, Allah ya ba ta lafiya, Allah ya ba ta luɗufi, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam.